Ƙwararren lokaci an bar tambayar sai sati mai zuwa. Suna roƙo ne akan wannan wata da muke ciki, watan Rajab ne, suna so shi ya gaya musu falalan wannan wata da kuma abin da ya kamata su rinka yi don ƙara kusanci tsakaninsu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Shi dama an ce Rajab shaharullah, watan Rajab wata ne na Allah, shi sa ake kiransa Rajabul Fardi. A cikin tun zamanin jahiliya kamin ma zuwa musulunci, idan wannan yatan ya zo, Larabawa ko suna yaƙi sukan ɗaga yaƙin a watanni 3, shine ake ce mashi Rajabul Fardi, wato watan da yake sallaman zuwan Ramalana, shine Rajabul Fardi. Akwai falala da yawa. Manzala sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya azumi a kwana 10 a ciki, Allah ya gafarta masa kurakuransa. Wanda ya azumin duka ma ya samu dukkan ladan kamar shekara. Har ma yana cewa akwai wani korama a cikin gidan aljanna sunansa Rajab, sunan shi Rajab, ba mai shakan wannan sai wanda ya azumci watan Rajab. Saboda haka kana iya raya shi da azumi, domin shi azumi, hususiyan azumi a cikin ibada, azumin asiri ne tsakanin bawa da Allah. Shi azumi asiri ne tsakanin bawa da Allah. In kana sallah za mu gani, in kana azumi za mu gani, in kana zakka za mu gani, in kana azumi Allah kaɗai ya gani ko. To shi sa ake son a yi ibadan a ciki, ka yi azumi, ka yi sadaka, ka raya darare da sauransu, duk nau'o'in ibada, amma azumi ya fi. Shi sa ka ga waɗansu akan ce azumin tsofaffi don raya wannan daren na Jabal Fardi. Kuma wata ne mai daraja. A wannan watan ma aka samu cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan watan aka haifi Sayyidina Fadima, a wannan ɗan haɗan aka haifi Shehu Ibrahim, manya-manyan waliyai da dama wanda zaka duba, in ka duba cikin Kashfar Albasi ɗin nan zaka gani an haifi wani cikin watan Rajab, an saboda girman darajar shi dai watan Allah ne, bayan Allah ke girmama shi. Kenan to masha Allah.